Kwanuka abin kidayawa, kwanukan a lissafa suke. Famanta jala, duk wanda ya gaugauta fi yaumaini a cikin kwana biyu, fala isma alai, ba shi da laifi. Allah ba zai zarge shi ba, bai wa Allah laifi ba, shine ma'ana fala isma alai, babu laifi a kansa. Wa man kara, duk wanda ya jinkirta ya kai kwana uku, fala isma alai, shi ma babu laifi a kanshi. Liman taka, amma ana son takawa, ana son kiyaye dokar Allah. A cikin aikin hajji ana so farko ya zan za ka yi aikin hajji da dukiya halak malak. Don duk mutumin da ya yi aikin hajji da dukiyar sata ko dukiyar caca ko dukiyar femi Nijar ko dukiyar sama da faɗi wadda ta fi sata ciwo, irin wanda za a ba su ofishi na talakawa, akwai dabarar da ake da an ƙara zero ɗaya a miliyan 1 sai zama miliyan 10. To kaga wannan ɓarawa ya yi ɓarawo wato laifi babba a wajen Allah. Dan shi ɓarawon biro, shi ai ɓarawo ne amintacce a gare ku, shi yasa laifinsa a gurin Allah ba ƙarami ba ne. Duk mutumin da Allah ya bashi wani matsayi shugabanci, ko da darakta ne na wata makaranta haka aka naɗa ka, kai ne dirikitar na makarantar, to maimakon ka yi adalci sai kake yin sama da faɗi. To idan ka tara dukiya da irin haka, in kai aikin hajji Allah ba zai amsa ba. Haka nan kuɗin caca, haka nan kuɗin giya, duk abin da yake haramu, in za a yi aikin hajji a kiyaye. Hajji tana da lada kamar yadda muka faɗi, tana ɗaya daga cikin arkanun Islam guda biyar. Sannan kuma aikin hajji ne za ka samu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajjul mabrur laysa laha jazaa'un illa aljanna. Hajji wadda take salim alim, hajji wadda take tsoka lafiya nama lafiya, ka yi ta da jibin goshi, dukiyar da ka yanke hajjin jibin goshinka ne. Da Hausa kuke, idan aka ce jibin goshi kowa sa abin da ake nufi, ƙarfinka ne ka sanya ka samu wannan dukiya. To insha Allah idan ka yi aikin hajji da irin wannan, sakamakonka tsakaninka da Allah kawai ka mutu ka tafi aljanna. Ɗai kana mutuwa direct kawai aljanna zaka. Haka manzo Allah ce. Sai ce wata kula, ku ji tsoron Allah, wala mu ku sani annakum ilayhi tusharun, cewa gaba ɗayan ku za a tattaro ku zuwa ga Allah, kowa da kowa. Kuma wani magana idan aka yi magana tattarawa zuwa ga Allah, wannan ya ƙunshi har alhazzan, har ma wanda ba alhajin ba, kowa da kowa, har ma wanda baya sallah ma. In dai zuwa ga Allah ne, da mai sallah da wanda baya sallah, da wanda yake sallah ma jigari jigari sai ya ga dama yayi, da wanda yake ma sallah koton kurciya, da wanda ya ce ma babu Allah, da mai bautan kadangare, da mai bautan shaho, tsuntsu, gwaigwai, uwar gona, doguwa, gajera, buhun lata, duk wani mai bautar wani Allah, to gaba ɗaya dai rendezvous garan special gaban Allah ne. Shine ma'ana wa'lamu annakum ilaihi tusharun. Ku yi sani lalle ka gaba ɗaya zuwa ga Allah za a tattaro ku. Allah mana da kyau a wannan rana jama'a. To me yake cewa?
ومن الناس من يعجبك قوله